Ana shirye-shirye, haka zalika an fitar da sabuwar atamfa mai ɗauke da hoton sojan ƙasar Nijar wanda yanzu ya ƙwaci ƙasar ta ƙarfin tuwo, ma'ana dai Abdulrahman Tchiani. An fitar da hoton atamfashi ranar da za a fara murnar cika shekararsa ɗaya a kan kujerar ta mulkin ƙasar Nijar. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. An fitar da wata sabuwar atamfa wacce take nuni da cewa za a fitar da sabon anko a dangane da shi kansa mai girma General Abdulrahman Tchiani ya cika shekara ɗaya da mulkin sa cif a cikin ƙasar ta Nijar. Wanda aka tabbatar da hakan tun bayan yanayin yadda aka ƙare dambarwar da take tsakanin 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin da kuma shi kansa mai girma Abdulrahman Tchiani, wanda aka ce za ma a bayyana irin yanayin ayyukan da yi, wanda har yanzu ma ake ta sa challenge akan ayyukan da shi kansa Abdulrahman Tchiani ya yi a cikin shekara guda ɗaya kacal. Yanzu dai ana ta binciko ayyukan Abdulrahman Tchiani haɗe da bashi goyon baya 100% a dangane da tafiyar gwamnatin sa, wanda aka ba hango wani haufi ba, wanda mutane da dama suke goyon bayansa akan cewa ya ci gaba domin shi kainuwa ne da shan rabi, Allah ne ya riga ya naɗa, babu yadda za a iya ture naɗin Allah. Haka dai mutane suke ta mai kirari, wanda kuma suke nuna soyayya haɗe da ƙauna a gare shi akan cewa ya zauna a cikin kujerar tasa ta shugabancin ƙasa har sai baba ta gani. Yayin da aka fitar da wannan sabon anko da za a yi a wajen a bikin cika shekararsa ɗaya daidai da mulki a cikin ƙasar ta Nijar, mutane da dama sun yi murna haɗe da nuna farin cikin su a dangane da sabon shugaban ƙasar nasu na soji, wato dai General Abdulrahman Tchiani. Hakika abin ya yi wa mutane daɗi. Sai dai kuma atamfofi na mata ne, idan an ce maza ma za su sa, to menene abin da zai biyo baya? Lallai dai wata majiyar ta ce wannan atamfa an yi ta ne ba don mata kaɗai ba, an yi ta ne sa maza sa mata, kuma dama atamfar ta siyasa ta mutum biyu ce, maza za su iya sawa kuma mata ma za su iya sawa. To nan dai shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da atamfar sabuwar da aka fitar a dangane da hoton shi kansa Janar Abdulrahman Tchiani akan cikarsa na shekara ɗaya akan mulkin ƙasar Nijar. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking MDTV Hausa, wanne ka ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.